Uwar 'yan bariki kashi na 38. Ɗago da kansa ya ce, "Lafiya kika zuba tagumi? Tunanin me kike? Yau ba school ne?" Cikin mamaki ta juya ta kalle ta tace, "Ba ni da kuɗin makaranta." Bai kalle ta ba sai kamar bai san me take faɗi ba. Gani ya mata banza ta tashi za ta fita. Ashe yana lura da ita ya ce, "Da yake yanzu ba dare ba ne ba kuma ba ruwa ake ba, kin samu kafar yawo ko? Kar ki sake ki je ko ina." Kallonsa ta yi da sauri cikin mamaki. Hankalinsa baya kanta, yana kan abin da yake yi. Ko yanzu maganar da yake hankalinsa yana kan laptop ɗinsa. Ko ta ce mai abinci za ta dafa musu, ko dai shi baya cin abinci ne. Ba ta da mai bata amsar nan, don haka sai ta zauna a ƙasa kusa da ƙofar da za ta fitar da ita falo. Ta haɗa kai da gwiwa, ba ƙaramin yunwa take ji amma saboda mugun halinsa ya ce ta tsaya, ko me za ta yi mai oho. Matsar da laptop ɗin ya je ya kalle ta ya ce, "Dawo inda kike yarinyar nan, ni za ki wa wayo, daga nan sai ki fice ku. Kina so ranki ya ɓaci?" Da sauri ta girgiza mai kai ta tashi kusa da shi ta dawo ta ci gaba da yi. Ci gaba da abin da yake yi. Ƙurawa ‘yan yatsun ƙafarsa ta yi ido, har gashi ne ke kwanciya a jikinsu. Gaskiya ba ƙaramar karkasa ce da shi ba, da yake jallabiya ce a jikinsa, haka dantsen ƙafarsa ma kwance luf-luf. Ɗagowa ya kalle ta da sauri ya ce, "Wani abin kika gani a jikin ƙafar tawa?" Kunya ce ta kama ta, ta rufe fuskarta da hijabi tana girgiza mai kai. Dariya abin ya bashi, cire mata hannu ya ce, "Maza faɗa min me kika gani." "Wallahi ba komai." "Ƙarya kike, sai kin faɗa min," ya faɗa yana haɗe girar sama da ta ƙasa. Cikin fargaba ta ɗago ta ce, "Duka na za ka yi?" Kallon pink lips ɗinta ya yi, abin ban sha'awa. Tabbas yarinta akwai daɗi. Komai tana shagwaɓa da ƙuruciya. In ban da ƙuruciya, ya za a yi ta tambaye shi dukan ta zai yi bayan ga abin da ya ce mata? "Kin san bana punishment ɗin duka." Ya zama ta tana wasa da gefen hijabin ta ce, "Mu a makarantar mu dukan mu mutum suke yi idan ya laifi. Lokacin ina gida." Sai ƙwallo ta tarar mata, tabbas ta yi kewar ƴan uwanta. Domin shi ta ɗago idanunta tab da ƙwalla ta ce, "Idan na yi latti sai na saka baba ya raka ni ya ba su haƙuri. Da kuma na kusan yin sauka sai muka zama muke kula da makarantar, amma bana duka ni ma saboda bana so, amma ba zan iya wani ba." Tissue ya miƙo mata, ɗagowa sai ta kalle sa, kai ya gyaɗa mata. Amsa sai ta goge ƙwallonta ta ce, "Na yi kewar gida, ina so na gani a cikin ahalina. Mu yi wasa, mu yi faɗa, mu yi dariya. Duk wanda ya kasance cikin ahalinsa yana cikin farin ciki da jin daɗi, ba ruwansa da wata matsala, sai abin da ba a rasa ba. Ga kuma Rufa'i, shi ma na yi kewarsa." "Wane Rufa'i?" Murmushi ta saki. "Malami na ne. Lokacin ina gida mamanmu ba ta son shi, ta ce ba za ta bar shi ba. Har fa kuka yake mata, amma ta ce ba za ta ba shi ne ba ya aura. Ko a wani hali yake yanzu? An san lokacin da ya samu zancen bana nan zai shiga damuwa sosai, wataƙila har ta kai ga kwanciya a asibiti." Wata tsawa ya daka mata, idanuwansa ya yi ja tamkar garwashin wuta. Nuna mata hanya ya ce, "Fita falo ki zauna, na ƙara jin wannan zance a bakinki sai na fasa miki baki." Jikin Mufida na rawa, tashi tai ta fito. Kawai wayansa ba ta yi ba, domin wallahi tsoro yake bata. Idan ya ga dama ya zama mutum normal, idan kuma ya hargitse sai addu'a. Fita tana fita kicin ta shiga, duba firij ta ga akwai abubuwan amfani. Don haka kawai sai ta fara fere dankali, ta yanka shi cube cube. Bayan ta gama ta soya tas, sannan ta fasa kwai ta saka a cikin kwai. Attarugu da albasa ta grating ɗinsu ta saka a ciki tare da ɗanɗano. Ɗauko non-stick masa pan ta ta shafa mai sama-sama, sannan ta dinga sakawa a ciki. Bayan ta gama ta kwashe ta saka a cikin luxury warmer ta ajiye a gefe. Cikin sauri ta haɗa tea wanda ya ji kayan ƙamshi, sannan ta yi dambun kuskus wanda ya ji kayan lambu shi ma. Zuba shi ta yi a mazubi mai kyau, sannan ta jera a kan dining table. Rasa yadda za ta yi ta ce mai ta gama abin kari ta yi, don haka ta samu gu ta zauna, ita ma bata ci ba. Fitowa ya cikin shirin sa, ko kallon inda take bai ba. Da sauri ta tashi ta ce, "Abban Intisar, ga breakfast nan na gama." Kallon kan dining table ya ce, "Bana buƙata, ki ba wa masu gadi. Daga yau kar ki ƙara ki abinci da ni. Akwai inda aka siyo min." Kai ta kiɗa ta ce, "To shikenan, zan ba su." Ganin kamar bai kyauta ba sai ce, "Saka min a basket." Da sauri ta kalle sa, lokacin shi ma ya kalle ta. Juyowa ta da sauri ta saka mai daidai iya da take tunanin zai ce, ta bar nata. Miƙo mai ta ce, "Ajiye, zan turo a amsa." To, ta ce, ta maida ta ajiye. Fita ya tana daga zaune ta ce, "A dawo lafiya." Juyowa ya kalle ta, sai kuma ta juye ta riƙe ta koma mai nasiha. Lokacin da take raye, idan zai fita har mota take da ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya tsare, ya baka abin da kake nema. Duk tsanani duk wuya kar ka nemo min haram.
Ina so ka ci da ni halak, ba wai ina zargin ka ba, na fi kowa sanin kai wane ne. Sai ya tsinci kansa cikin wani hali mai wuyar fasarawa. Juyawa da sauri ya fita cikin sassarfa. Da sauri ta tashi, wanka ta cikin kayanta, ta saka wata atamfa mai golden, ɗinkin rigan riga da zani ne, saka hijabi ta kunna TV, mai da hankalinta ta yi tana kallo. ‘Yan buta. Ba wai yaushe za ka je ka dawo da su Mumsi ne? Naja, duk lokacin da ta yi niyya ta dawo mana, Baba ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Ya na fuska ta ce, wai ta ce sai ka zo da kanka ka dawo da su, wanda dama kai kace kar su dawo, ta tafi gidansu. Banza ya mata ya fita, domin shi fa tafiyar nan da Asabe ta yi daɗi ya ji, saboda yanzu ya yi maganin masu zaman mai a ƙofar gida, sannan ba ɗan daban da yake shigar mai gida. Ita daman Baba Lami ‘yar gumama hajarta a kasuwa take baje ta. Sai mace ta ja ƙaramin tsaki ta ce, ni ma fa yau wallahi zan bi su. Kina ga Mufida ma ta gudu ta bar mu, anya kuwa ba da saka hannun baba a batan Mufida ba? Kin ga ya bar maganar fa. Da za ta ce, ke wallahi ba na zargin sa, ba ki ga yadda ya ɗaga mana hankali ba? Ya zai idan har ba a ganta ba? Ya haƙura ya miƙa wa Allah, kin san baba akwai tawakkali. Tashi Sumi ta yi ta shiga ɗaki ta zauna, haka Naja ma shiryawa take cikin gaggawa. Da sauri Sumi ta ce, ina za ki Naja? Wallahi wata sabuwar na haɗu da ita. Ke dan ba ki ga kayan aiki ba, tun ɗazu nake jin ƙasa na ya jiƙe sharƙaf da ruwa idan na tuna ta. Da sauri Sumi ta tashi daga kwanciyar ta take ta ce, ki dan Allah da gaske? Wallahi kin ganta? Ni fa tun da na ga Jalila ta yi ciki na ƙara jin jiki da maza. Ai ba iya su kaɗai suke sakin bakin aljihu ba da ba da maƙudan kuɗaɗe. Akwai hajiyoyi masu sakin kuɗi, ko nawa za su iya baka. Ni fa ina tunanin abin kunyar da Jalila ta yi shi hana Mamsi dawowa. Kin san Mamsi da ƙi faɗa, wataƙila tana kawar da wannan matsalar zaki ga ta dawo. Ta faru suka tare da shewa. Matsowa Sumi ta riƙe hannunta. Naja ta ce, please bayan na sha sau ɗaya. Wallahi bai kisa ba, na hajiya ne. A haka za mu yi da ke? Cewar Sumi. Hararta Naja ta ce, ai mun riga da mun yi ma. Kwanciyar Naja ta ce, wallahi Allah idan na rufe idona Salim nake gani. Yaron nan idan ban ji shi a jikina ba, ba zan taɓa taɓa jin daɗi ba. Da sauri Naja ta juyo ta ce, lafiyar ki ƙalau kuwa? Taɓi jarin. Lalle ba ki da kai. Me zaki da wannan yaron? Nawa yake? Baki san ƙananan yara ba sun fi daɗi? Wallahi yanzu ma zancen da nake ci nake a jiki. Bata rufe baki ba Salim ya shigo cikin gidan. Da sauri Sumi ta tashi ta ce, Salim shigo mana ɗaki. Shigowa ya ce, sannun ku. Wai har yanzu Mamsi bata dawo daga tafiyar ba? Wallahi bata dawo ba. Salim yau kai ne a gari? Ka tuna da mu, Sumi ta faɗa tana shimfiɗa mai dadduma. Dariya ya fito da waya sai ce, wallahi mun samu hutu ne, kin san sha'anin karatu sai addu'a. Wallahi kuwa Allah ya dai ya taimaka, kuna ma ƙoƙari. Dariya ya ce, auke ba za ki iya ba? Girgiza kai ta ce, wallahi a duk yanayin da nake ciki idan an biya min kuɗin ba zan iya ɗauka ba, kaga ba amfanin zuwa. Sallama Naja ta yi mata sannan ta fita da kansa ta ce, wane ne, wani yanayi kike ciki? Lumshe ido ta ce, kai yanzu idan aka ce maka zan iya zama a aji sai ka yarda? Ƙyale mu dai da buga-bugar mu, mu je mu samu kuɗi. Oke kenan za ki iya kashe min zuciya. Dariya ta ce, sosai ma, ka saka rana wallahi mu fita, duk abin da kake so zan siya maka. Dariya ya ce, kin manta da wani abu. Kallon mamaki ta mai ta ce, me kenan na manta da shi? Ba ki ce in har bai fi ƙarfin ki ba. Dariya ta ce, Salim kenan, na yi maka kama da wacce kuɗi za su fi ƙarfi? Bari ta na fita, zan dawo da kuɗaɗe idan na kashe na ƙara fita. Me kike yi haka? Ni ma ki nuna min hanya. Jingina ta da gari ta ce, kamar baka san jari na ba. Ya kake abu kamar wani gida humi? Yana sane amma kin san waƙa a baki mai ita yafi daɗi. Tashi ta ce, ina zuwa, kamar sallama ake yi. Oke, je ki gani. Fita ta yi da sauri ta nufi ƙofar gida. Jan dogon tsaki ta ce, wai kai Rufa'i wani irin mutum ne? Kuma ba mu san inda take ba. Kai fara, kai bara na faɗa maka ƙarshen magana. Idan ka gama fida ko ka san inda take ka sanar da mu. Haka kurin ka tafi ranar rayuwarta tana cikin daɗi da nutsuwa, mu ka zo za ka addabe mu. A rana sai ka zo sau uku. Wai ko an ganta? To mu ma ba mu san inda take ba. Idan ko ka gano inda take, mu ma muna jiran labari. Dishi da zaman littattafan sa da ke kan tsohon mashin ɗinsa ya ce, yanzu Sumi laifi ne don na nuna damuwata? Wallahi ko bacci ba na iya yi. Tsoro nake kar ta je ta halakar da rayuwarta. Allahu akbar. Ka gama naka karatun sai ka nemo maja baki ya biya maka sai ka fasara. Kaga tafiyata. Lalle fara na wahalar da Mai kayan lalle iska yana wahalar da mai kayan kara. Jingina ya da bango, ƙwalla ta tara a idanuwansa suka yi ja. Baya so Mufida ta waɗa halaka kamar yadda 'yan uwanta suka yi. Baya so ta tsinci kanta a cikin wani hali. Buga babur ɗinsa ya yi gaba wurin su Mufida. Sai kayi, sai kayi, insha Allah kai ne za ka hau kan karagar mulki. Da sauri Mufida ta ɗago ido tana zare ganin gar Ashraf, wai dama ashe takarar gwamna yake nema? Ikon Allah. Gyara zama ta zarar ido sosai tana kallon sa. Sai ta ƙara tabbatarwa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ashraf da take mai kallon Larabawa, kallo ɗaya za ka yi mai kaga babban mutum ne. Gani ta yi kamar kar zai ga tana kallon sa, don haka da sauri ta canza tasha.